Masu sauraron mu, mutanen kirki, mutanen albarka. Idan kuna buƙatar a tallata muku hajar ku a wannan channel tamu da kuma ɗaya channel ɗin tamu, za ku iya tuntuɓar wannan lambar wayan 090 63 92 11 51. Mutane su ne kasuwa, ba yawan rumfa ba. Jarababbiyar ƙwaila kashi na 20. Ga wanda ba su fahimta ba, Shahid bai san abin da Lubna ta yi ba. Sam bai da masaniya akan komai, sai dai yana da tantama akan tarbiyyar Lubna, wanda ya san cewar ba budurwa ya aura ba. Hakan ne ya saka mishi kyamarta, kuma yana da tabbacin ba za ta iya gusar mishi da sha'awar shi ba, ko da ya yi ƙoƙarin kusantar ta. Sai dai ma ta ƙara tado mishi da wata, ko a lokacin da yake lafiya ƙalau, balle yanzu da yake cikin matsala. Shi yasa bai neme ta bai nemi Jannat ɗin shi da ya saba da ita. Kuma idan ba ku manta ba, a lokacin da Lubna ta karɓo tsafin ta, bokan ya ce da Shahid ya kusance ta to zai saki Jannat kuma zai rufe bakin kowa, ba wanda zai tambayi dalili. To kun ga a yanzu da bai kusance ta ba sai ya kusanci Jannat, kun ga saki ai dole ne akan Lubna zai koma, ko da Shahid bai san abin da ta aikata ba, za ta zamo wannan sakin tunda tsafi ne kuma ita ce ta yi abinta. Kun ga ƙaiƙayi koma kan masheƙiya kenan. A can waje kuwa sosai Isha ke kukan wannan al'amari, cikin kukan take faɗar, "Alhaji, wannan abin ne na gudu, shi yasa na hana tarewar Jannat gidan babana. Yanzu gashi dan bana son auren ba, na sani cewar ba zai bar ta ba, ita kuwa ƙuruciya ba za ta bari ta ƙwaci kanta ba. Yanzu inda Allah ya kawo tsotsayi a cikin wannan lamarin, da yaya za mu? Da wanne ido za mu kalli iyayenta da suka yarda da mu suka ba mu amanarta? Wallahi Allah Alhaji, ban ji daɗin wannan abun ba, ban ma san dalilin ka na ɗaura masa aure ba tun farko, domin da ba a aura mishi ita ba sam hakan ba za ta faru ba." Ta ƙara zancen cikin kuka mai tsuma zuciya. Tun da Isha ta fara magana Daddy ke kallon ta ba tare da ya dakatar da ita ba har sai da ta je inda take so ta je. Ajiyar zuciya ya sauke, kana ya fara kamar haka. Cikin dattako ya ce, "Haƙiƙa ban taɓa da na sanin aurawa Shahid Jannat ba, hasali ma sai yanzu nake ƙara jin farin cikin aura mishi ita ɗin. Kuma dalilin da kike faɗar baki sani ba, to bara ki ji abin da yasa na aurawa Shahid Jannat ɗin. Wata rana ina zaune a ofis, Hafiz ya je wuri na, fuskar shi babu walwala, ya gaida ni. Cikin mamaki nake kallon shi kafin na amsa mishi ina tambayar shi, lafiya kuwa na gan shi hakan? Daddy, akwai maganar da na zo mai, please, kuma dan Allah Daddy ka fahimce ni, kar ka yi wa zance na mummunan fahimta, please Daddy," ya faɗa kan shi a ƙasa. Ɗan nisa Daddy ya kana ya karanci yanayin Hafiz ɗin kafin ya ce, "Ba kuma Hafiz, ina jin ka. Faɗi duk abin da kake so ka faɗa min." Jin abin da Daddy ya faɗa ya sa Hafiz ƙara dukar da kanshi cikin jin nauyin abin da zai faɗa, duk da ya san cewar faɗan shine mafita. A hankali ya ce, "Daddy, dan Allah ina so ka nema wa ɗan uwana auren bebin shi, wato Jannat," ya faɗa kanshi a ƙasa. Da mamaki kwance akan fuskar Daddy ya ce, "Auren Jannat kuma Hafiz? Wai Shahid kake nufi?" "Eh Daddy, shi nake nufi." Murmushi Daddy yayi irin na amma baka da hankali ya ce, "Haba Hafiz, wannan wata iriyar magana ce haka? Ta yaya Shaidu zai auri Jannat yar cikin shi? Kuma duka duka yaushe ne aka yi mishi aure da Lubna da za a ƙara mishi wani auren? Kai duk ma ba wannan ba, ai ko da Jannat za ta yi aure a bari ta girma ko? Kai ma dai ka canza tunani," Daddy ya faɗa yana ɗan haɗe rai kamar Hafiz ya raina mishi hankali, domin yana tunanin Shahid ɗin ne ya turo shi. Shi kuwa Hafiz nisawa ya kana ya ce, "Don girman Allah Daddy, ka duba zance na, wallahi ina da babban dalilin da yasa na yi wannan zancen, ina jin tsoron abin da zai zo ya dawo a tsakaninsu." Cikin mamaki Daddy ke ƙara kallon Hafiz ya ce, "Ba na son wannan zancen, wannan ai zancen banza ne, zancen da hankali ba zai ɗauka ba. Cikin 'ya'yanmu ina so ka daina yi min wani ɓoye-ɓoye, ka gaya min gaskiyar me ke faruwa ne, domin na fara shiga ruɗani da kalamanka," Daddy ya faɗa cikin tsare gida. Shiru Hafiz yayi yana ƙara jinjina girman abin da zai faɗa kafin ya fara ba wa Daddy labarin da Shaidu ya bashi akan Jannat, wanda ya ce mishi baya jin sha'awar kowace mace a duniya sai ita, kuma har wani abin ya fara shiga tsakanin su, kai har rashin lafiyan da ya yi akan duk wannan abin sai da Hafiz ya gaya Daddy. Sai da ya gama faɗa ne ya ce, "Please Daddy, dan Allah da manzansa kar ka yi wa Shaidu mummunar fahimta, domin da yana da wata mummunar manufa akan Jannat wallahi ba zai bari na wani ba har nemi shawara ta akan abin ba. Ni ma na gaya ma ne domin kai ne jigo a gare mu dukkanmu, kuma na san kai ne kawai zaka fahimce mu. Daddy, Jannat na yi wa Shaidu wata iriyar muguwar soyayya wadda ta sa komi zai mata daidai ne a gare ta, kuma ka san ba wanda zai iya hana su raɓar juna kamar yadda suka saba.
Kana shi ma yana mata wata iriyar makauniyar soyayya wadda ke makantar da shi a kanta, komi zai mata kallo yake yi daidai ne. Sai ya aikata ya dawo ya da na sani mara amfani. Na gaya ma ne domin a yi wa tufkar hanci, kar a zo a yi mummunan abu cikin familin mu. Kuma wallahi Allah Daddy, ina da yaƙinin Jannat da Shahid ba za su taɓa rabuwa ba, komi za a yi kuwa, sai dai idan mai rabawa ta raba su. Na ƙara ce zancen cikin ƙasƙantar da kai yadda Daddy zai dubi lamarinsu. Tunda Hafiz ya fara magana gumi ke karyowa Daddy ta ko'ina cikin mugun tashin hankali da ruɗani. San bai yi tunanin jin wannan mummunan labarin ba, in kuwa haka ne tabbas zai yi magana. Abu abin cikin gaggawa da ikon Allah. Ajiyar zuciya ya sauke, kana ya dubi Hafiz ya ce, "Shikenan Hafiz, na ji kuma na gode sosai da kai wannan tunanin na gaya min, domin inda ka bar su ba a san iya zama inda abin zai kai ba. Allah ya yi ma albarka. Tabbas ba zan yi wa babana maganar ba, amma zan ɗauki matakin da ya dace." Ya ƙara ce zancen cike da daddada maganarsa. Sai da Hafiz ya ji kalaman Daddy kana ya sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya. Dama ya san shi ne kawai ke da sanyin halin fahimtarsa. Hakan ya sa ya shiga yi wa Daddy godiya tukunne ya mishi sallama ya tafi da tsimayen jin hukuncin da Daddy zai yanke. Shi kuwa Daddy tun fitar Hafiz ya kasa taɓuka komai, ya ga baki ɗaya ya kasa samun nutsuwar shi. Hakan ya sa dole ya kwashe tarkacen shi ya koma gida. A jiya ya sauke ya kawo min a labarin nan da yake ba wa Isha, kana ya ce, "Shine wannan ranar da na dawo gida babu walwala, har kika yi ta tambaya ta lafiya baki na gaya miki, domin ina kallon ba za ki iya ɗaukar wannan zancen ba, kuma ban gama shirya hukuncin da na yanke ba. Amma a daren na samu babansu da zancen da kuma Abi Daddy ƙarami na gaya musu, tare da sanar da su hukuncin da na yanke. Abin da ya min daɗi a nan shine yadda suka fahimci zance na har suka goya min baya. Daga nan muka kira shi mahaifin Jannat muka sanar mishi, kuma ga mamakin mu sai ya amince da buƙatar mu har yana farin ciki da ita. Hakan ya sa washe gari ranar da muka je masallaci muka sanarwa da baba malam buƙatar mu, kuma bai wani damu ba, sai ma albarka da ya sanya wa auren. To shi yasa ana sakkowa daga masallaci aka ɗaura auren Jannat da shi Shahid ɗin, kuma babansu shine wanda ya ɗaura na Hafiz da Zainab. Kin ji yadda aka yi har aka ɗaura wannan auren, ba wai haka kawai ba ne ba, muna da dalili mai ƙarfi kamar yadda na gaya miki yau, kuma gashi kin ji. Saboda hakan godiya ya dace ki yi wa Allah da ya saka wannan abin da ya shiga tsakaninsu akwai aure, domin a yadda suke ko da babu aure zai iya yi. Kin ga kuwa sai mu yi wa Allah godiya." Daddy ya ƙara ce zancen yana sakin murmushi. Wata iriyar nauyayyar ajiyar zuciya Aisha ta sauke cikin tsananin mamaki kafin ta buɗe bakinta. Da ƙyar ta iya cewa, "Yanzu ashe duk tarayyar babana da Jannat abin har ya kai su ga haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban taɓa kawo hakan a raina ba sam, ko yanzu da ba kai ne ka gaya min ba, wallahi da ba zan yadda ba, Alhaji, domin kallon salihin mutum nake yi mishi. Ashe abin ba daga nan ba ne ba. Allah na gode ma da wannan mummunan abu bai fito tsakanin yaran nan ba. Tabbas zancen ka gaskiya ne, ko ni ce kai iya abin da zan yi kenan, amma wannan abin ya bani mamaki," ta faɗa cikin alhini. Ajiyar zuciya Daddy ma ya sauke kana ya ce, "Ki daina mamaki Ishe, sheɗan babu ruwan shi da ƙanƙanta ko girma, da ya samu damar halakar da mutum to halakar da shi zai yi. Shi yasa Allah ya ce mu nisanta yaranmu da juna muddin shekarun balagar su ya kai, domin kuwa daga mace da namiji sun keɓe to sheɗan ne na ukun su. Amma wayewar zamani ta rufe mana ido, muna gani kamar duk wata alaƙa da za ta shiga tsakanin yara, musamman cousin sisters or brothers, to gani muke yi ba komai ba ne batun da duk ahali ɗaya ne. Sai kiga budurwa ta je ɗakin yayanta saurayi ta kwanta, ko shi yayan ya je ɗakin ƙannensa, kuma wannan duk haramun ne a musulunci, amma mun ɗauke shi ba komai ba, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ke fara ɓata tarbiyyar yaranmu tun a gida. Idan an fita waje a ƙarasa, amma ba ma ganewa sai wani mummunan abu ya faru sannan mahalkanta muna faɗar a sukul ko a gun biki ko gidan ƙawaye yaranmu suka lalace, alhalin abin tun a gida muka ba su damar hakan. Yanzu misali yaya ne da ƙanwar shi ta zo ɗakin shi ta zauna, ya shiga wanka, ya fito ɗaure da tawul a ƙugun shi ko boxers wanda duk al'auran shi za ta iya bayyana, kuma hankalin wannan ƙanwar tashi ga wannan abin da ta gani zai koma. Hala tana tunanin ganin abin a cikin suturtar shi har ta fara kwaɗayin son ganin shi a fili. Shi ma kuwa hakan da zaran wani sashe na jikinta ya bayyana nema yake yi ya gan shi. Duka hakan za su yi rayuwa wanda Allah ya tsare ba sa kula da juna, amma abin na a ransu, kuma da sun samu dama a waje nema suke su ga abin da ba su samu ba a gida, wanda ma Allah ya tsare fa kenan.
Wasu ko baki da labari kin saki baki akan 'ya'ya da ƙanwa ne suna can suna sha'anin gabansu, kuma duk sanadiyar sakacin iyaye. Allah ya ganar da mu. Isha ta ja numfashi domin ta san tabbas gaskiyar Daddy ya faɗa. Komi Shahid da Jannat suka yi suna da kamasho a ciki, da su da duk wasu iyayen da za su saka wa yara ido suna irin wannan kaɗaicewar. Allah ya ganar da mu. Sun jima suna jimamin abin kafin suka tashi. Daddy ya ɗauki Isha suka koma gida. Abba ma tafiyar shi gida ya tunda duka sun farka kuma suna lafiya. Sai ya turo Habib su zauna tare da su shi da Hafiz. A can cikin room ɗin da suke kuwa sosai suke kissing ɗin junansu kamar ba gobe, cikin kowannensu jikin shi na rawa, kuma sun ƙanƙame juna kamar za su mayar da juna ciki. Sam ba su da niyyar denawa, hasali ma nema suke yi abin ya zarta haka. Shi kama Hafiz da mugun mamaki yake kallon su, musamman Jannat da ta gama shan azaba yanzu. Ganin da dai da gaske abin nasu ba rawa ba ne tumami yasa dole ya fice tare da janyo musu ƙofar. Kusan minti 15 kana suka dawo ɗakin shi da Habib, sai dai sun yi mamakin samun su suna bacci abin su maƙale da juna kamar yadda Hafiz ya bar su, bakin su cikin na juna amma bacci suke yi. Murmushi kawai suka yi kana suka ƙara ficewa. Lubna kuwa tun da suka fita ta faɗa a ƙasa tana birgima da ihu kamar wata zararriya, domin ta ga dai tabbas yayi ya kusanci Jannat ne. Ai kuwa idan haka ne to ta kaɗe. Cikin tashin hankali ta rarumi wayarta tare da shiga kiran Fina. Kusan bugu uku ta yi wa Fina bata ɗaga ba, hakan ya sa ta yi jifa da wayarta tare da miƙewa a haukace ta fice. Ta ɗauki mukullin motar ta ta bar gidan. Tana tada motar ta direban Goggo Ubaida na shigowa, da mamaki take kallon motar Lubna ɗin kafin ta ce, "Ikon Allah, to ke Lubna, wannan tuƙin gangancin idan kika illata rayuwarki fa?" Ta yi maganar a fili kamar Lubna ɗin na jinta, kana ta ƙarasa cikin gidan. Ko da ta shiga ba kowa sai Yusuf kawai da Zainab da suka ce mata Isha da Daddy ba sa nan. Bata damu da sanin inda suka je ba, kawai ta ce Zainab ta zo su tafi gidan. Da hakan Zainab ta shirya suka fice ita da Goggo Ubaida. Ko da su Isha suka dawo, Yusuf ya sanar musu Goggo Ubaida ta je da Zainab, ba su ce komai ba suka shiga sha'anin gabansu, amma fa zuciyar Isha fal mamakin wannan al'amarin na yaran nasu. Daga gefe ɗaya zuciyarta kuwa tana mamakin sakin da Shaidu ya yi wa Lubna, amma ta kasa cewa komai. To ba Isha ba, har iyayen nasu maza ma babu wanda ya iya cewa komai. Daga Daddy, Abba, Daddy Abi, Daddy ƙarami, dukkansu suna cikin zulumin wannan sakin, amma an rasa wanda zai ce komai. Lubna kam tana fita gidan Fina ta wuce kai tsaye inda ta same ta baje a falo ita da Bash suna sheƙe ayarsu. A haukace Lubna ta yi kansu tana kuka, hakan yasa suka dakatar da abin da suke yi suna sauraron abin da take faɗa har ta kai ƙarshe. Tsaki Bash ya ja cikin jin haushi ya ce, "Wai waye ce muku ana aiki da zantukan bokaye? Ai yanzu wannan tsohon abu ne domin yana tattare da haɗari kamar dai wannan da ya faru da ke. Kin ga da baki je wurin shi ba duk hakan ba za ta faru ba, sai da nace ku bari zan yi maganin ta amma kuka ƙi ji. Amma duk da an samu matsala kar ki damu, ki bar min komai a hannuna, zan yi maganin abin son. Kar ki wani ɗaga hankalinki," ya faɗa yana janyo ta jikin shi tare da haɗe bakin su da nata yana ɗora hannuwanta aka ja numfashi a tare. Cikin lokacin da bai gaza shigowarta ba suka lula wata duniyar mai cike da jin daɗi da kuma saɓon Allah. Sam ta ma manta da tashin hankalin da ke a gabanta. Fina kam gefe ta koma tana kallon yadda Bash ke tumurmusar ƙawarta ta cikin nishaɗi. Asibiti sosai suka sha bacci abinsu kafin suka tashi kamar ba abin da ya same su. Shahid ne ya miƙe ɗauke da bebin shi suka shiga bedroom, wanka ya musu sosai kana ya haɗa ruwan ɗumi yana gasa Jannat, sai taɓara take zuba mishi. Shi kuwa yana biye mata kuma a ran shi yana mamakin ganin bai ji mata rauni ba ko ɗaya, duk da cewar ba zuwa hankali ya yi mata ba, sai ɗan kumbura kawai da gaban ta yi. Sun ɓata tsawon lokaci a ciki kafin ya fito ya mai da kayan shi, ita ma ya saka mata wanda ya cire mata. Kana ya ɗauki wani abin da ke gefen bed ɗin. Ai ko minti 3 ba a yi ba sai ga doctors ya shigo da murmushi ɗauke akan fuskan shi yana musu sannu. Shahid ne kawai ya amsa kana ya ce idan ba damuwa yana so a sallame su su tafi gida. To shi kenan yallaɓai. Ba wata damuwa, ai komai da sauƙi insha Allah, cewar likitan tare da ƙara duba shi. Daga nan ya ba su sallama, da kanshi ya ɗauko ta domin gani yake yi ba zai iya bari ta yi tafiya da kanta ba. Hakan suka fito harabar asibitin inda suka haɗu da Hafiz da kuma Habib. Aiko suna ganin shi ɗauke da bebin shi Jannat suka shiga tsokanar shi, wai an ɗauko shi ko motsi yanzu shine yake ɗauke da bebi tunda ya san aikin ne. Shi dai bai ce musu komai ba har suka shiga cikin mota suka bar asibitin.